Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Malama Ladi. Wanda marubuciya Nafisat Ismail ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Gaye fitarsa alwala ya wuce masallaci jin ana kira. Sai da ya canza kaya sannan ya fice. Ita kuma Inno bayan ta idar da sallarta ta fito ta sauke tuwo-tuwo ɗin da ta dafa ta ɗauka. Ta kai ɗaki sannan ta zubo wa Ladi nata ta kai mata ɗaki. Ladi, ga busasshen tuwo da na girka idan kina ci. Da sauri ta miƙe ta taho ta amsa da fara'ar da ta ce, la ma ina so mana, ai ina son su sosai. Au, to na yi tunanin ko baki saba ci ba ne. A'a ma, a gida muna girkawa sosai. Na gode. To babu komai. Ni ma bari in je in ci nawa. Daga haka innan ta fice ta koma ɗakinta. Lokacin ne Gaye shi ma ya dawo, Inno da ke ɗaki tana hangen shi tunda labulenta a sake yake a saman ƙofa. Sai ta kirayi sunan shi ta ce, Abdallah, zo ka ɗauki naka gashi a nan. Shiru yayi yana kallon ta sai kuma ya juya ya nufi ɗakin yana cewa, me aka girka? Tuwo tuwo ne. Ya matsa fuska ya ce, tuwo, tuwo kuma Inno? Wannan ƙazanta ne ai, ke ma kin san ba na ci, ta ya za a yi tuwo sannan kuma ya yi saura a shanya har kuma mutum ya ƙara ci? To ai kai ka jiyo Abdallah, shi nake son ci, idan ba za ka ci ba babu tilas, ka je ka sa kuɗi ka siyi abin da ranka ke so. Amma kin san ban da kuɗi ai. Taɓe baki dai ta ce, ni ma ban da shi, ka je ka yi sana'a tun da ka rasa. Kumbura fuska ya tare da ɗaurewa yana cewa, shi kenan, dama ai na san yanzu kin canza ba kya so na ba. Ba sai kin min gori ba, dama ina da niyyar neman aiki daga yau. Ki daina min gori. Ya juya zai fice ta ce, da ya fi maka, ni ma zan huta. Guntun tsaki ya ja yana wucewa ɗakinsa, har zai shiga kuma sai ya fasa ya nufi ɗakin Ladi saboda yadda yake ji a ransa. Kallonta kaɗai zai sanyaya mishi rai, ga baƙar yunwar da yake ji, ga abin da Inno ta yi masa. Ladi duk tana jin komai abin da suke faɗa, shi yasa tana jin motsinsa ya shigo ta ɗago kai tana kallonsa. Shi kuma sai ya bi ta da kallo yana ƙarewa hannunta kallo wanda ta sa a baki za ta tanɗe. Hakan ya sa kunya ya kama ta ta sauke kai ƙasa tana janye hannun nata. Bai ce komai ba ya shigo ya samu waje. Gefen katifa ya zauna sai ya jingina kansa a jikin bango tare da lumshe idanu. Jin shiru bata sake jin motsinsa ba sai ta ɗago kai a hankali ta kalle shi. Ganin ya rufe ido sai ta yi saurin miƙewa ta ɗauki robar ta fice. Shi kuma duk yana kallon ta har ta je ta dawo bayan ta wanke hannun yana a yanda yake kuma yana kallon ta ƙasa-ƙasa. A tunaninta baya kallon ta sai satar kallon shi take yi. Sai ya buɗe idanun kawai a lokaci ɗaya suka shige cikin nata. Saurin janye idon ta yi tana juyawa da sauri ta juya da sauri tana ba shi baya cike da tsananin kunyar kama ta da yi. Zauna tunda kin gama kallo na. Shiru ta sai kuma ta tako a hankali ta zauna a can gefen katifar. Wai me yasa ba kya son kallo na ne? Na ce miki ni mijinki ne? Na ce miki ni mijinki ne. Ya yi maganar yana kallon ta, shiru ta bata kalli inda yake ba sai murza hannunta da take yi. Shi kuma sai ya cije leɓe yana cewa, dawo kusa da ni mu yi hira. Zan tambaye ki wasu abubuwa. Jin hakan ya sa ta ɗago kai tana kallon sa sai kuma ta yi ƙarfin halin cewa, but baka ci abinci ba. Zan girka maka idan za ka ci. Zan ci. Ya furta yana mata murmushi tunda shi dama bai da kara a koma menene. Sai kuma ya ce, ki yi min idan kin iya girkin saboda in san wacce zan aura. Dariya ta yi jin abin da ya ce sai ta nake fuska ta ce, sai ka ce kai ina mace in kasa iya girki, to waye zai yi min? Oh, kin iya ashe. Gyaɗa masa kai ta yi da cewa, sosai, har sai ka ji kunnenka suna kaɗawa idan ka ci. Sosai a wannan lokacin ya yi murmushin da ya bayyana haƙoransa a ransa. Sai ya ji wani farin ciki sosai ya ce, zan so hakan but ki yi min in ga idan kunnen nawa zai kaɗa. Tashi dai tana cewa to, yayin da ita ma murmushin ne kwance a kan fuskarta. Ta ɗauki tukunya ta fita ta wanke sannan ta dawo. A kayanta ta duba ashana ta kunna risho ɗin, duk Gaye yana kallon ta. Har wani kishingiɗa ya yi kamar ya sami TV. Babu inda baya kallo a jikinta, ita kanta Ladi dauriya take yi tana aikin but bata sake kallon sa ba, shi ma kuma bai sake magana ba. Sai da ta haɗa komai sannan ta dube shi ta ce, taliya zan girka maka ko indomi? Wanda ranki ke so. Ya faɗi still idanunsa a kanta yana mata wani kallo.
Hakan ya sa bata sake tambayarsa ba, ta ɗauko taliya ta buɗe ta raba biyu ta mayar da sauran, sannan ta ajiye wanda za ta girka. Sai da sanwar nata ya kusa before ta zuba, sai ta koma ta zauna. A lokacin ta ji ya sauke ajiyar zuciya. Sai ta ɗaga kai tana kallon sa, ƙyar suka haɗa ido, shi yasa ta ɗauke kai tana murmusawa. Tana mamakin yadda baya gajiya da kallonta koyaushe. Shi kuwa ɗan gyara zamansa sosai ya still idanunsa a kanta ya ce, "Wane ne saurayin naki da kika ce an yi miki miji?" Shiru ne ya biyo bayan maganar nasa. Ladi ba ta yi zaton tambayar ba, shi yasa ta yi shiru. Domin ta kasa cewa komai. Ba ta san me za ta ce masa a kai ba, har a ranta ba ta son wani abu ya faru kuma. Ba ta son ma ya san alaƙarta da Joshua. "Waye mijin auren naki da kika ce kina da shi?" Ya magana yana sauke ajiyar zuciya akai-akai saboda yadda yake ji a ransa sosai yake da tsananin kishi. Bare a kan abin da yake so, sai ki ga yanzun yanayinsa ya sauya. Yanzun ma har wani ɗaci-ɗaci yake ji, duk da shi ya tayar da maganar, but ya fi son ya san matsayin shi a wurinta. Ladi ba ta iya ɗago kai ba bare ta kalle shi. Ta ce, "Someone is my brother." Shiru ne ya biyo bayan maganar nata, idanunsa a lumshe suke yana faman cije leɓen ƙasan bakinsa. Kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya buɗe ido ya sake kafe ta da kallo tare da cewa, "Ya alaƙar ku take da shi? Let me know everything because I want to know." Ɗago kai ta zuba mishi idanu, kallon kallo suka yi wanda ta kasa ɗauke ido a kansa. Sosai ta jure suka zuba ma juna idanu suna aika wa junansu saƙo mai wuyar fassara. Ita ta soma janye idanunta saboda ta kasa jurewa. Ko yaya ne idan ta so kallonsa na tsawon lokaci kasawa take yi. Idanunsa suna da matuƙar kwarjini da tayar wa duk wani mai kallonsa hankali. Musamman ita da take mace. Shauƙin da take shiga daban ne, ga faɗuwar gaba da ke riskarta a koyaushe. Yanayin da take ji a jikinta ba ta taɓa jin makamancinsa a wurin kowane ɗa namiji ba. Ta kasa magana a wannan lokacin sai da ya sake furta mata tambayar a yanayin da ta kasa bambance shi. Dole ta buɗe baki ta sanar mishi da komai, sai dai ko da ta gama maganar bai ce komai ba. Har tana ɗagowa ta kalle shi. Idanunsa a lumshe suke yana ta faman taune baki, sai ta ɗauke kai kawai tana wasa da hannayenta. Jin shirin ya yi yawa sai ta miƙe a sanyaye ta matsa gaban girkin ta buɗe tana dubawa. Har ta gama abin da za ta yi sannan ta dawo ta zauna a inda ta tashi. A lokacin ne ta ji muryarsa yana cewa, "Yanzu ni kina so na ko kin fi son wancan?" "You mean when you go home you get married?" "Haka iyayena suke so, but ni ina son ka sosai a raina, na fi son ka fiye da shi. Kuma kai nake son aure, ina son in aure ka." Ta ƙare magana tana kallon sa kamar za ta yi kuka har idanunta sun cika da ƙwalla. Ware idanunsa sosai a kanta yayin da yake jin sanyi a ransa. Yana sake ratsa shi. Jin wannan maganar nata shi yasa ya samu sukuni a cikin ransa. Har yana jin abin da ya tsaya mishi a wuya ya wuce. Saka idanunsa ya yi a cikin nata yana kallon ta yayin da yake furta, "Kin amince? Kina so na, za ki aure ni da gaske?" Gyaɗa mishi kai tai tana kallon shi ita ma, "Kin amince mu yi aure yanzu?" A nan ma kanta ta gyaɗa ba tare da ta jira ta yi shawara da zuciyarta ba, sai dai kuma sosai ƙirjinta ke tsananin bugawa tamkar za ta faso. Gaba ɗaya ta rasa sukuni a tare da ita. Gaye ya ce, "I love you too much in my heart. Kuma zan je har garinku in nemi aurenki, zan nuna miki da gaske nake yi. Zan je har can in sanar da iyayenki komai alaƙarmu." Waro ido waje ta cike da tsoron furucinsa, da sauri ta girgiza kanta tana cewa, "No Abdallah, iyayena ba za su taɓa yarda ba. In fact ma sun tsayar da aurenmu ni da Joshua, please kar ka je. Idan ka je za a raba mu ne, domin ina ji a jikina tamkar alaƙarmu za ta ƙare ne. Dole ne za su ɗauki mataki kuma ba za su bar ni in dawo nan ba." Numfashi ya ja mai ƙarfi yana kallon ta kamar zai yi magana kuma sai ya ɗauke kai a kanta. Yana sake sauke ajiyar zuciya mai fitar mishi da ƙarfin gaske. Dole za ka gane babu wani walwala a kan fuskarsa domin kamar yadda take a koyaushe haka ta koma. Ya tamke ta sosai, sake kallon ta ya tare da cewa, "Sauke abincin nan." Saboda jin hancinsa ya soma shaƙo ƙaurin abincin. Ita ma sai a lokacin ta ji kamar ƙauri, dole ta tashi da sauri ta sauke abincin. Ta zuba mishi a plate ta kawo mishi, sai ta juya ta rufe sauran da ke cikin tukunyar ta koma ta zauna. Kallon ta ya tare da cewa, "Ke fa ba za ki ci ba ne?" "Ba na jin yunwa." Ta furta ba tare da ta kalle shi ba. "No, idan kina so in ci dole sai kin ci ke ma." Yadda ta kalli fuskarsa ta gane da gaske yake yi, shi yasa ta miƙe da niyyar ɗaukar wani plate ta zuba. Sai ya ce, "Zo mu ci wannan, ya yi min yawa."
Shiru tai tana kallon sa, sai shi ma ya kafe ta da manyan idanun nasa. Dole ta zo ta zauna bayan ta ɗauko wani cokalin, ya kalle ta ya ce, "Ajiye cokalin in baki a baki." Ladi ɗago kai kawai tai tana kallon sa baki a sake. Sai ya kashe mata ido yana cewa, "Oya, ajiye in baki ki amshi abincin masoyi." Dariya ne ya kuɓuce mata duk da ta matse shi dole sai da ya fito kaɗan. Sosai ya bata dariya saboda yadda ya magana cikin wani irin salo yana narke fuska. Sai shi ma ya murmushi tare da cewa, "Dariya na baki ko?" While idanunsa ƙir a kanta, ita kuma sai ta sauke kai ƙasa tana ci gaba da murmusawa. "Buɗe bakin to." He speak in a serious face. Ta kasa ɗago kai bare ta amsa, duk yanda so ya so bata da kanshi ta ƙi ci, sai ya ɓata fuska yana cewa, "Wai wa kike jin kunya? Dama kina da kunya haka ne? But duk wanda ya ganki ba zai ce kina da kunya ba because yanda kike shigan nan naki. Should you change login please? Ba na son wani yana ganin ki a haka. Ba na son wani yana ƙare miki kallo. Ina da tsananin kishi, Ladi. Idan kina da kaya masu rufe jiki ki riƙa saka su, ki daina saka waɗannan guntayen siket ɗin. Idan na samu kuɗi zan siya miki sabbi, kin ji?" Gyaɗa mishi kanta tai kamar wata sokuwa, ta kasa ma magana saboda mamakin furucin nasa. "Oya, buɗe bakin naki before yayi sanyi. Idan ba za ki ci ba ni ma ba zan ci ba fa." Haka nan Ladi ta buɗe baki ta soma amsar abincin cike da kunya, sai dai ta matse haka nan tana amsa. Idan ta ci ɗaya sai ya ci shi ma. Inno ta leƙo ɗakin ta gansu a haka, ai sai ta kama haɓa tana cewa, "O ni Aisha, yau ni na ga abin mamaki." Ta furta cikin al'ajabin abin da ta ga gaye yana yi. Ladi tamkar za ta nutse saboda kunya, tuni ta sauke kai ƙasa ta kasa ɗagowa. Shi kuwa gaye babu ruwansa, sai ma kai abincin baki yake yi, ko kallon Inno bai yi ba. "Eh, ai dole ka ƙi kallona tunda ka samu na banza. Allah ya kyauta to." Ta saki labulen tana wucewa cike da mamakin gaye domin bata taɓa tunanin yana da sauƙin kai haka ba. Soyayya kenan. Soyayya babu abin da ba zai sa ba, lallai gaye ya sauya. Soyayyar Ladi ya sauya shi. Inno ta shige ɗaki ta zauna tana ta tunane-tunane. Yanzu shi kenan kuma Ladi ce za ta zama surukarta. Duk damuwa ta cika ta tunda maganar nan ya fito ba ta san me za ta ce ma baban Ma'u ba. Dole ta sanar da shi tun yanzu kafin maganar ta yi nisa. Jin cikinta ya cika kuma ya ƙi ƙyale ta haka, dole ta langaɓe kanta tana cewa, "Na ƙoshi, kin ƙoshi?" Ya magana yana tsare ta da idanu, gyaɗa mishi kai tai tana sake maraicewa don kar ya ce sai ta ƙara. Shi ma sai ya ture abincin yana cewa, "Alhamdulillah." Ɗauka ta ta matsar da plate ɗin kafin ta tashi tana shirin fita. "Ina za ki je?" Juyowa ta tana kallon sa sai ta ce, "Zan samo mana ruwa ne." Bai ce mata komai ba shi ya sa ta fice, sai ga ta da ruwa a kwaf da ta samo a ɗakin Inno. Ta duƙa ta miƙa masa, ya amsa ya sha yana hamdala, "Kin iya girki sosai, ya yi daɗi." Ya furta yana mata murmushi, ita ma ɗin murmushi ta tana ɗauke kai a kansa. Bai ba ta kwaf ɗin ba sai ya zuba mata ido yana cewa, "Gyara zamanki, ki bani labarin garinku." "Garinmu?" Ta furta tana kallon sa. Sai ya ce, "Yes, because na ƙosa in mallake ki, ina son sani saboda in san ta hanyar da zan bi domin zuwa can ɗin. Tunda kin amince za ki aure ni, to babu wani jira, yanzu za mu yi aure, ba zan bari ki koma garinku ba. Ba tare da kin zama mallakina ba, kar a aura wa wancan mutumin ki." Mamaki sosai take yi da maganar nasa, shi ya sa ta kasa ma magana. Ya ce, "Ina sauraron ki. But ina jin tsoro gaskiya, ba na so ka je garinmu, iyayena ba za su yarda ba." Ajiye kwaf ɗin ya tare da kamo hannayenta duka yana matsawa. While idanunsa a kanta ko ƙyaftawa baya yi ya ce, "Idan ba ki yarda na je gidanku ba sai dai ki zaɓi ɗaya. Ko in je garinku in nemi aurenki ko kuma mu yi aure ba tare da saninsu ba. Saboda ba zan taɓa barin ki ki koma haka nan ba tare da aurena ba. Ba zan bar ki ba." Yanda yake maganar tabbas ta san babu wasa a zancensa, kallonsa kawai take yi yayin da take jin idanuwanta suna cika da hawaye. Ta ya za ta iya aure ba tare da sanin iyayenta ba? Sam ba zai yiwu ba. Shi ya sa ta buɗe baki muryarta na rawa ta ce, "I cannot, ba zan iya ba. Ba zan iya aure babu iyayena ba. Zan ci amanarsu ne." Sake tamke hannunta ya cikin lalami ya ce, "Za ki iya mana baby, ni kuma ba zan bar ki ki koma wani ya aure ki ba sai kin aure ni. Ko kuma ki yarda ni in fara zuwa in nemo aurenki before ki koma. Amma ba zan taɓa barin ki ki bar garin nan ba. Baby, ina son ki sosai da sosai, please ki amince mu yi auren nan, kin ji? Idan muka yi babu abin da zai faru daga baya, babu wanda zai raba mu. Mu ma iyayenki.
Su ma iyayenki za su haƙura tunda an yi auren. Shiru ta yi, hawayenta suna sauka a hankali saman dandamalin fuskarta yayin da ta ja wani irin numfashi tana tamke idanunta da sauri. Gaye hannu ya sa ya share mata hawayen ba tare da ya sakar mata fuska ba. Sai ma saka hannu biyu da ya kama mata. Cike da salo irin nasa yake ba ta haƙuri tare da nuna mata ta amince da buƙatarsa, yana matuƙar ƙaunarta. Hakan shi ne zai sa su mallaki juna. Bai bar ta ba har sai da ta amince da buƙatarsa, domin ita ma ji take yi hakan ne kaɗai maslaha. Hakan ne zai sa ta mallake shi, amma babu wani hanyar da zai aure ta in ba wannan ɗin ba. Bambancin addininsu shi ne zai musu iyaka daga mallakar juna. Sosai Gaye ya ji daɗin amsawarta, shi ya sa lokaci ɗaya ya rungume ta yana farin ciki tare da furta mata kalaman soyayya a cikin kunnenta. Tsam Ladi ta yi saboda halin da ya saka ta, ta kasa taɓuka komai illa lumshe ido da ta yi tana ɗauke numfashi. Sai ta sanya hannu ita ma ta ƙanƙame shi sosai domin ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.